A labaran za ku ji cewa kamfanin man fetur na ƙasar na NNPCL ya fara jigilar iskar gas zuwa ƙasar Japan da ƙasar Sin ta jirgin ruwa. A kuma labaran za ku ji cewa cutar ƙyandar biri ta ɓulla a jihar Osun. Daga ƙetare a labaran za kuma ku ji cewa an nemi 'yan Nijar su yi yajin aikin saka kuɗi a wayoyinsu. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 28 ga watan Agustan shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPCL ya fara jigilar iskar gas zuwa Japan da China ta jirgin ruwa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ya bayyana cewa an cimma wannan burin ne ta hanyar haɗin gwiwar wasu rassan kamfani wato NNPCL LNG Limited da NNPC Shipping Limited. Kamfanin NNPCL ya fara isar da iskar gas a ranar 27 ga watan Yuni shekarar 2024 daga jirgin ruwa mai tsawon mita 1,074 a wani birni da ke Japan. Bayan haka kamfanin ya faɗaɗa ayyukansa zuwa ƙasar Sin, inda ya kai wani kaya na iskar gas ta jirgin ruwa. Soneye ya bayyana cewa tsarin jigilar iskar gas ta jirgin ruwa na buƙatar babban matakin ƙwarewa da inganci. NNPCL yana kasuwancin iskar gas tun daga shekarar 2021, lokacin da ya fara sayar da iskar gas ɗin a karon farko a watan Nuwamban shekarar 2023. A wani labarin, gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na matasa a jihar Sokoto sun koka da kama wani matashi a jihar. Ƙungiyoyin sun bayyana koken ne a cikin wata takarda da suka fitar, inda suka yi Allah wadai da tsarin matashin mai suna Shafi'u Umar Tureta, mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga tsohon gwamnan jihar, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, da ake zargin gwamnatin jihar da kama shi da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Ƙungiyoyin sun ce tsare Tureta cin zarafi ne ga 'yancin ɗan adam. A cewar takardar koken, 'yan sanda sun kama Tureta bisa umarnin gwamnatin jihar bayan ya yaɗa wasu bidiyoyi a shafin sada zumunta na Facebook wanda ke nuna gwamnan jihar Aliyu na ƙoƙarin yin magana da Turanci da kuma wani wanda ya nuna shi yana liƙa dalar Amurka a wajen bikin zagayowar ranar haihuwar uwar gidan gwamnan. Lamarin da ya janyo suka daga ɓangarori da dama bisa la'akari da irin halin matsin da ake ciki a ƙasar nan. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa yayin da matar gwamnan da sauran waɗanda suke liƙin a cikin bidiyon ba su fuskanci wani hukunci na shari'a ba, bai kamata a hukunta Tureta ba kan wallafa bidiyon. Takardar ta jaddada cewa kamun Tureta ya saɓawa 'yancin faɗin albarkacin baki da tsarin mulki ya tanada. Ƙungiyoyin sun kuma yi kira ga hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da ta shiga tsakani, inda ta buƙaci da ta shawarci gwamnatin jihar Sokoto da ɓangaren shari'a da su kaucewa ayyukan da za a iya ɗauka a matsayin cin zarafi na 'yan ƙasa. Su kuma buƙaci a gaggauta sakin Tureta ba tare da wani sharaɗi ba. Aƙalla mutane shida sun riga mu gidan gaskiya bayan kifewar amalanke a cikin wani rafi da ke yankin Gatsa na jihar Jigawa. Wani jami'in yaɗa labarai ne ya shaida faruwar lamarin. Ya bayyana cewa bayan an gama aikin ceto ne da kuma fitar da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin ruwan ne aka garzaya da su babban asibitin Gatsa, inda aka tabbatar da rasuwarsu. Ya ƙara da cewa adadin mutanen da suka faɗa cikin ruwan sun kai mutane 10, inda tuni aka sallami huɗu, yayin da kuma matuƙin amalanken ke ci gaba da karɓar magani a asibiti. Gwamnatin jihar Osun ta tabbatar da ɓullar cutar ƙyandar biri guda biyu a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Rafiu Isamotu ne ya sanar da hakan, inda ya bayyana cewa an gano mutanen ne bayan bincike a ɗakin gwaje-gwaje. Kwamishinan ya tabbatar wa 'yan jihar cewa gwamnatin jihar na ɗaukar duk matakan da suka dace don hana ci gaba da bazuwar cutar. Ƙasar nan ta samu fiye da mutane 700 da ake zargi sun kamu da cutar ƙyandar biri, inda aka tabbatar da mutane 40 da suka kamu. Sai dai ƙwayar cutar da ta kama su ba mai zafi ba ce. A nan kuma sanƙin farko ɗauke da allurar rigakafin cutar ƙyandar biri guda 10,000 ya iso babban birnin tarayya Abuja. Amurka ce dai ta bayar da tallafin allurar rigakafin da kamfanin ƙasar Denmark ya samar da manufar daƙile nau'in cutar ƙyandar biri, wanda ƙwayar cuta ce da bata da illa sosai, wanda kuma ita ce take yaɗuwa a ƙasar nan tun shekarar 2017, a cewar manema labarai. Ƙasar nan dai ta samu mutane fiye da 700 da ake zargi sun kamu da cutar ta ƙyandar biri. Cutar ta yaɗu zuwa jihohi 13 a ƙasar nan da suka haɗa da jihohin Bayelsa da Cross River da Ogun da jihar Legas, inda nan ne cutar ta fi shafa. Ƙasar nan ta ce ta baiwa jami'an lafiya da garuruwa da ake fuskantar haɗarin kamuwa da cutar fifiko wajen allurar rigakafi. Cibiyar da ke daƙile cutuka masu yaɗuwa a Afirka ta CDD ta yi kiyasin cewa ana buƙatar allurar kimanin guda miliyan 10 a nahiyar Afirka.
Idan muka tsallaka ƙasa mai makwabtaka da ƙasar nan kuma, wato Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar yaƙi da tsadar sadarwa ta yi kira ga jama'ar ƙasar su ƙauracewa saka kuɗaɗe a wayoyinsu na salula saboda nuna ɓacin ransu kan tsadar kuɗaɗen kiran da kuma na sayan data. Ƙungiyar na son a yi yajin aiki ne har na tsawon kwanaki 3 daga Litinin zuwa ranar Laraban nan. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne da zimmar matsawa kamfanonin sadarwa masu zaman kansu na ƙasashen waje lamba har sai sun rage kuɗin da suke caza, musamman na intanet. Manema labarai sun rawaito cewa matasa da dama sun bayyana goyon bayan su kan wannan matakin, sai dai babu tabbas ko kiran zai samu karɓuwa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jiya Talata aka fafata a gasar La Liga, wanda Barcelona da Rayo Vallecano suka fafata a wasan mako na uku na gasar. Sai dai ita Barcelona ne ta samu nasara akan Rayo Vallecano, inda ta lallasa ta da ci 2-1, yayin da Mallorca da Sevilla suka kara su ma, amma ba a samu damar cin ko ƙwallo ɗaya a wannan wasa ba, wato sun tashi 0-0. A yau Laraba kuma za a ci gaba fafatawa duka a gasar ta La Liga, inda Real Sociedad take tare da Deportivo Alaves da misalin ƙarfe 8:30 na dare, yayin da Atletico Madrid za ta fafata da Espanyol ita ma ƙarfe 8 na dare. Da kuwa Real Valladolid za ta buga da Leganes ne da misalin ƙarfe 6 na yamma. Haka ma Athletic Club tana tare da Valencia za su fafata. To sai dai wani wasa wanda aka ɗage shi, wanda kuma har yanzu ba a bayyana dalilin ɗage shi ba, shine wasa tsakanin Real Betis da Getafe. Sai nan gaba za a saka ranar da za a fafata a wannan wasa. To jama'a, halin yanzu dai a teburin La Liga, Barcelona ita ce a kan teburin da maki 9, mai biye mata ita ce Villarreal da take binta da maki 7, yayin da Celta Vigo take biye mata da maki 6, Atletico Madrid ko take da maki 4, amma Real Madrid tana mataki na biyar, wato ba ta top 4 da maki 4. To jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labarin wasanni, domin kuma ganin yadda ake kayawa a wasan da ake fafata tsakanin ƙungiyoyi da kuma musayar ko kuma cinikayyar 'yan ƙwallo daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiya.
To madalla, a gaida Malam Sabiu. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa kamfanin man fetur na ƙasar nan wato NNPCL ya fara jigilar iskar gas zuwa Japan da China ta jirgin ruwa. A kuma labaran kun ji cewa cutar ƙyandar biri ta ɓulla a jihar Osun. Daga ƙetare a labaran ku kuma ji cewa an nemi 'yan Nijar su yi yajin aikin saka kuɗi a wayoyinsu. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shiryenmu da rahotanni da kuma labarai da zarar mun ɗaura. Bissalam.